To Hajjaju, uwaye na, Allah ni dai zan tafi. Zan yi.
Eh, ina za ka na hala? Wallahi cewa an kai an yi ƙarar ka state CID.
Shin kun ce in tai ko a?
Ka tafi muka sai duk inda ka shiga.
Allah Allah mun ba
Allah kai ka lahiya ki mai
Allahu Akbar.
Allah ya saka.
Allah ya ka tsaya ma annabi. Allah at-takbir, Allah akbar, at-takbir, at-takbir. Allah ubangiji da ka tsaya ma annabi, Allah ka tsaya ma, muna goyon bayan ka 100%. Allah ka tsaya ma. Allah ya da ka ci zarafin doka annabi, Allah ka ci zarafin.
A yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine matashin nan Mai Barewa wanda ya alwashi sai ya halakar da Musa Lukuwa. Iyayensa suke mai addu'a, wai an gayyace shi CID. To muna kira ga hukumomin jihar Sokoto, ku sani, wallahi azimu, duk abin da ya faru na cin mutunci ga Mai Barewa, wallahi tallahi kun jawo abin da baku isa ku iya dakatar da shi ba. Wannan Mai Barewa mu ya fi mana Musa Lukuwa, ya fi mana uwar Musa Lukuwa, ya fi mana uban Musa Lukuwa. Ko Mai Barewa, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan Musa Lukuwan ba shi da amfani a duniya. Wallahi al'azimu, ni Mai Barota in zan ga Musa Lukuwa zan yanka shi yankan rago, domin tsinanne ne, matsiyaci ne, maƙiyin manzon Allah ne. Mai Barewa, muna tare da kai 100%. Allah ya saka maka da alkhairi. Ba ma Mai Barewa ba, duk wanda ya ga Musa Lukuwa jinin shi ya halatta ya kashe ɗan iska, tsinanne ne, ba abin da zai faru. Duk izaya da za a ma duniya a yi maka, ran alkiyama za ka samu aljanna mai girma, mai daraja, mai mutunci. Musa Lukuwa, uwarka ta yi asaran haihuwarka, tsinanne ne kai, matsiyaci ne kai, Allah ya tsine maka albarka Musa Lukuwa. Muna kira ga mahukuntan Sokoto, ku gane cewa darajar annabi da iyayen annabi sun fi mana kowanne mutum a duniya wallahi. Wannan tsinannen tsohon najijin da ake kira Musa Lukuwa shine zagi annabi Muhammadu. Ka tafi ya kai Mai Barewa, muna tare da kai, Allah na tare da kai, babu ɗan iskan da yake zalunce ka a Najeriya. Kai masoyin annabi ne, kai masoyin iyayen annabi ne, kuma Mai Barewa sai ka shiga aljanna. Uwar Musa Lukuwa da uban Musa Lukuwa da Musa Lukuwa ba su ga aljanna ba, domin duk ibadan kan babu soyayyar manzo Allah da iyalan manzo Allah da iyayen manzo Allah, kai dan wuta ne. Bari mu faɗa abin da malamai suka faɗa game da iyayen annabi da kuma nasabar manzon Allah. Duka mazhabar Malikiya, malamai na Malikiya sun tafi akan cewa kullu man yatadammanu intiqasan lin nabi, duk wanda ya tattaro wani abu na tauye martaban manzon Allah, auli nasibihi, ko nasaban manzon Allah, an ce nasaban manzon Allah iyayen annabi sun shiga, au ahlihi, ko iyalan manzon Allah, iyayen annabi sun shiga. Wal qadi Iyadul Malikiyu, alqadi Iyad dan Malikiya shi ma ya ce fi shafa, a cikin shafa, a shafa, fi shafa, a cikin littafinsa a shifa, an fahimta ko? Qarara anna man alhaqa bin nabihi na kasan. Imamu Qadi al-Iyad yake cewa wanda ya jingina wa annabi tawaya fi nasabihi, a cikin iyayensa, au abahu, ko ya aibata manzon Allah, aw intaqasahu, ko ya tauye manzon Allah, fa huwa dakilun fi sabbi, wannan ya shiga cikin zagin annabi. Saboda haka Musa Lukuwa ya zagi annabi tun da ya zagi iyayen annabi, ya ce yan wuta ne, ya zagi annabi, jahili zindiki. In kana zalika ala waje li ihanati aw intiqas, in haka ya zama a bisa fuskan wulakanci da tauyewa, kuma Musa Lukuwa ya tauye martaba da daraja na iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malaman Hanabila suka ce anna man sabban nabiya, lalle wanda ya zagi annabi a winta kasa ko ya tauye annabi, kafara, kafiri ne. Saboda haka Musa Lukuwa yayi ridda, kafiri ne. Aw sabba aqaribahu, ko ya zage makusantan manzon Allah, akwai wanda ya kai iyayen annabi kusa da annabi? Wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fara ma makusantanka na kusa kusa wa'azi. Iyayen annabi su suka fi kowa kusa da annabi. To duk wanda ya zage su kafiri ne. Musa Lukuwa kafiri ne. An fahimta ko? Sannan malaman Hanabila suka ce asabbu tasrihu lin nabi, zagi a bayyane ga annabi, wa bayyana gairahu min al-aqwali. Sannan sun wa bayyana gairuhu min al-aqwali, waɗansu daga cikin malaman wanda ba na Hanafiya ba sun yi bayani akan zantuttuka. Sai suka ce wasabbu walidaihi, zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutadamminan listikfafi bin nabihi, ya jinginu ne da wulaƙanta manzon Allah, aw da'ana fi nasbihi aw ihanatihi, ko kuma suka a cikin danganan manzon Allah da kuma wulaƙanta manzon Allah. Saboda haka Musa Lukuwa mutum ne wanda yake wallahi duk mumini da zai gan shi ya yanka dan iska, billahi allazi la ilaha illa huwa, lada yake da shi a wurin Allah, domin irin su Musa Lukuwa ba su da amfani a duniya.